Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
Ƙasar Saudiya ta soke hukuncin kisa ga ƙananan yara. Ku biyo ni sannu a hankali zuwa cikin shirin namu domin jin cikakken labarin da muke tafe muku da shi a yau. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau a cikin shirin namu za ku ji cewa ƙasar Saudiya ta soke hukuncin kisa ga ƙananan yara. Gwamnatin ƙasar Saudiya ta sanar da yin fatali da dokokin hukuncin kisa a cikin dokokin hukunce-hukuncenta, amma ga waɗanda suka aikata manyan laifuka 'yan ƙasa da shekara 18. Daily Nigerian ta ruwaito shugaban wata hukumar kare haƙƙin 'yan adam na ƙasar Saudiya mai suna Awad Alawat ya bayyana sabon dokar a matsayin abin maraba da farin ciki. Awad ya ce dokar ta shafi duk wani da ya aikata babban laifi a lokacin da shekarunsa ba su haura shekara 18 ba. Ire-iren waɗannan ne hukuncin kisa ya sauka a wuyansu. Wannan rana ce mai matuƙar mahimmanci a wajenmu, kuma mun san cewa Sarki Saudiya da ke kula da manyan masallatai masu tsarki tare da Yarima mai jiran gado, Yarima Muhammad Salman, ne suka tabbatar da sabuwar wannan doka. Dokar za ta taimaka mana wajen samar da sabon kundin hukuncin manyan laifuka, kuma ya tabbatar da manufar masarautar na gudanar da sauye-sauye a dukkanin fannonin ƙasar don cika burin buƙatar shekara 2030 da ke ƙarƙashin jagorancin Yarima Muhammad, in ji shi. Awad ya bayyana cewa masarautar ta sanar da sauyin ne kwana ɗaya bayan soke hukuncin bulala ga masu laifi a ƙasar. Awad ya sake nanata cewa hakan wata manuniya ce ga ƙoƙarin da kuma ƙudurin kare haƙƙin ɗan adam da ƙasar take yi. Wannan doka na nufin duk wanda aka yanke ma hukuncin kisa dangane da wani laifi da ya aikata tun bai yi shekara 18 ba, an ɗauke masa hukuncin. Sai dai kawai za a iya yanke masa hukuncin zaman gidan yari da bai wuce shekara 10 ba. Muna da yaƙinin ƙasar Saudi Arabia za ta ci gaba da inganta rayuwar jama'anta a ƙoƙarinta na cimma muradin shekarar 2030 a ƙarƙashin jagorancin Sarkin Saudiya da ke kula da manyan masallatai masu tsarki tare da Yarima mai jiran gado, Yarima Muhammad Salman, in ji shi. Daga ƙarshe Awad ya jinjina ma gwamnatin na ɗaukan wannan mataki a daidai lokacin da take yaƙi da yaɗuwar annobar cutar coronavirus. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen labarin namu. Ku kasance tare da Duniyar Fim TV a koda yaushe domin jin labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ko'ina a faɗin duniyar. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.